Ko da ke dai addu'ar da kika dole ce abu, amma bai kamata ma ki buɗe baki kina ce min kin gode ba, saboda kin cancanci a gaya miki haka ne domin abubuwan da kike.
Gaskiya babu abin da zan ce maka sai dai in ce na gode, Allah ya saka maka da alheri. Da yanda kake gaya min wa'annan kalaman da suke kwantar min da zuciya.
Wayyo Allah, irin abin da ke burge ni kenan. Kai, ai bari. Bari ki ɗan ƙara ganin wasu gurare. Na san ke mai jan aji ce, ki cika zagaya cikin gidan kina ganin abubuwa ba. Amma yanzu kin ga akwai can ta can haka akwai muna da wani ɗan garden.
Amir, me ya kawo ka ɗaki na? Ko da rana ya kamata ka shigo min ɗaki na, balantana a irin wannan lokacin?
Ko a wani lokaci aka shiga ɗakin munafuka daidai ne. Ni za ki munafurta?
To ya danganta da abin da kai ka ɗauka munafurci ne. Ni da iya sani na ban munafurci ka ba. Idan kuma kana magana ne akan zaɓenka da ban yi ba, to wannan yana da alaƙa wajen gazawarka wajen shiga raina.
Ƙarya kike. Duk wasu alamu sai da kika nuna min cewa ni ɗin nan ne zaki zaɓa. A gabana kike min fatan sa'a. Amma a bayan ido na ashe Salman kawai kike wa kwalliya.
Salman ya fi ka dacewa da ya zamo mijin kowace mace mai hankali. Dan ya fi ka kyawun zuciya. Ya fi ka kusa da wannan mulkin fa, amma bai kwankwaɗi giyarsa kamar yadda kai ka kwankwaɗa ba. Domin har gobe a zuciyarsa yana ɗaukan duk mutum yana da daraja ko ba mai mulki ba ne. Wannan siffa ita ce siffa ta babban mutum kuma siffar mijin aure na. Sai da safe.
Kina nufin wannan shi yasa kika rufe min ƙofofin zuciyarki? Duk da kin fahimci hakan kamar ki rufe min ƙofofin numfashi na ne?
Na ce maka sai da safe.
Kar ki ɗauka shi kenan. Kada kuma ki ɗauka na haƙura. Sai na mallake ki ta kowane hali.
Haba Amir, kai haƙuri. Ai haka rayuwa take. In wani ya ƙi ka, wani sai ya so ka.
Da haka, in wani ya ƙi ka, wani zai so ka.
Tunda ka san in wani ya ƙi ka, wani zai so ka ne? Me yasa ka bari abin ya kada zuciyarka? To wani ya ƙi ka, ka je wani ya so ka.
Ah, Allah ki bari. He's my brother. Eh? Eh, gani ga ka. Eh, gani ga ka.
Eh, gani ga ka. Eh, gani ga ka.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka, ka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi ƙudiri, babban al'amari.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi ƙudiri, babban al'amari.
In wani ya ƙi ka, wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo Arziki da kairi ƙarshen su ba tsiya, sannan bacin amana kan keta zuciya. In kana nufin sharri za ka sha wuya, ka so mutum da kairi kai kanka za ka inganta.
In wani ya hakika wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi ƙudiri, babban al'amari.
Duniya da rudi abi dai a hankali, mu bi ta sannu sannu, ka kiyaye kyalkyali. Wataran da lafiya, wataran sai ta yi laulayi. Shimfiɗa na fuska kan sanya walwali, wanda ya dogaro ga Allah da sannu sannu zai huta.
Wani ya hakika wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi kujeri, babban al'amari. Eh, gani gaka, eh, gani gaka.
Gani gaka, gani gaka.
Eh, gani gaka, eh, gani gaka.
La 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 la, wanda ni nake so shi zanawa yabo. Ya so ni dan ma'aikin Allahu sha yabo. Kar ya ƙi ni, ban san ranar da zan rabo. Rabo da zuciyar so ni ba ni yabo. Mai san ka karkake shi zucinsa karkaru ita.
Wani ya hakika wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi kujeri, babban al'amari.
Wi wanda za ya sha duka baya jin kwaba. Yafin gaskiya ka ɗauka karɓe shi lulluɓa. Salsala na kirki hanga ka je taɓa. Gani ga ka junan mu sai mu lallaba. A tubalin amana kowan maza ya inganta.
In wani ya hakika wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi ƙudiri, babban al'amari.
Yeye halin da yau muke kowa na ta fargaba. Mu so ilahu Allah zai ba mu ci gaba. Ka so wa ɗan uwanka shi ma ya ja gaba. Wanka fitinu ai da ban mu san su ba. Biyayyar muhaliki Allah za mu samu sauƙinta.
In wani ya hakika wani zai so ka, haka rayuwa take. Ni na yo nazari, ƙauna na yi ƙudiri, babban al'amari ne.
Haba, babu damuwa Ahmad. Ai na san da al'amarin da zai hana ka zuwa aure na ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka baka buƙatar sai ka kare kanka. Ni da kaina na kare ka kuma na ba kaina haƙuri. Sai ka
Salman, yanzu da yake na zama matarka, dukkanin nauyina ya koma kanka. Sai dai ina da wata buƙata daga wurinka.
A shirye nake na yi komai domin ki. Me ce buƙatar taki?
Ina so ne ka ci min gaba da wata farauta da nake yi.
Farauta kuma? Ta me?
Ta wani azzalumi ne.
Wane ne? Me yi miki kuma?
Ba ni mawa ba, wata ƙawa ta yi ma a garin nan. Ya neme ta ki bashi haɗin kai, sai ya yi amfani da acid a matsayin horo a gare ta. Na ƙin amsa soyayyarsa da ta yi.
Acid? Wai me yasa yanzu mazaje suke yin haka ne? Wannan wani irin zalunci ne?
Ka san wani ne wanda aka yi ma haka?
A akwai wata da aka taɓa kawo gidan nan ne. Wani ita ma ya zuba mata acid. Hajiya taimaka dai aka ɗauke ta aka yi ta Germany. Wallahi in ki ganta sai kin tausaya mata komai rashin imani.
Allah sarki. Wai shin tana ina yanzu?
Wallahi ban sani ba.
Dan Allah Salman, ka yi amfani da matsayinka a cikin mulki, ka binciko wanda ya yi wannan aika-aika. Ni kuma idan har kan min haka, zai zama mafi girma alfarmar da ka taɓa yi min.
Karki da fara. Ko da ta kama abu gida-gida ne, in Allah ya yarda sai an samu wannan mutumin. In Allah ya yarda sai kun tsinci wannan mutum a gaban hukuma.
Na gode, na san ban yi kuskuren zaɓen ka a matsayin miji ba.
Wannan shine, ina so lalle lalle a binciko wanda ya aikata wannan abu.
Wannan yana daga cikin laifukan da ba ma tausaya idan suka zo gare mu, domin ni ban ga dalilin da zai sa mutum ya aikata mace mummunan laifi irin wannan ba, kawai da rashin biyan buƙatar kansa.
Gaskiya zaluncin ya kai matuƙa. Dan Allah ina so a yi duk abin da za a yi a ga cewa an samo shi, don ya gane cewa fa bai ci bilis ba.
In Allah yadda zan sa a binciko duk inda fayil ɗin yake, in ya zo gabana kuma za a tabbatar an yi adalci wajen yanke hukunci insha Allah.
To shikenan.
Amir, bai kamata kana fushi da ni ba. Ka sani cewa tunda Allah bai riga ya kaddara aurena da kai ba, mun riga mun yi aure da Salman. Ya kamata ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Kuma ka sani cewa komai nufi ne na Allah.
Na ji, na daina fushi, na ɗau haƙuri. Shikenan?
Dama gani na yi tunda Allah bai kaddara aurena da kai ba, shine na ga ya dace in kawo maka wannan hoton. Ƙawata ce, ko Allah zai sa ku daidaita da ita.
Zan duba.
Allah ya sa mu ji alkhairi.
Ga Saboda soyayya. Ka kalla haƙƙin zuciya yana gunka, taimako yana gunka, nutsuwa yana gunka, sona yana gunka, gani ga ka banna
Dandalin sona, kaɓakin sona, garkuwar sona, duniyar sona, na gano rana, ya haska kaina, ya shige raina, ya fito ta bakina, in kin ji zance na, ki gaskata sona, ki gaskata sona, ki gaskata sona.
Gani ga ka duba, sirrin zuciya yana gunka, taimako yana gunka, nutsuwa yana gunka, sona yana gunka, gani ga ka banna
Gani ga ka duba, daɗin duniya ka so naka, duk wuya zai bi ka, naka sai gidan naka, sirrika zan baka, gani ga ka ba shaka.
Nutsuwa yana gunka, sona yana gunka, gani ga ka banna
Naka sai gidan naka, sirrika zan baka, gani ga ka ba shaka.
Fara, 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 Fara. Ɗan tsaya ki ji. Ba ki san wani abu ba.
Sai ka faɗa.
Na ji daɗin abin da kika min jiya. Hoton nan da kika bani na wannan yarinyar, na tsaya na kalle ta na nutsu kamar yadda kika faɗa, kuma wallahi ta yi min. Ai shirye nake ni a in fito a ɗaura mana aure.
Wai yanzu dan Allah na Annabi ka ɗauka da gaske nake yi? Ni wasa nake maka. Hoton ma fatsinta shi ne yi. Oh, ikon Allah. Ni da ma na maka ne don mu shirya. Ni tsinta hoton ma na yi. Dama shine magana?
A dala da wasa yake ko da gaske?
A, zan maka ƙarya ne? Tsinta na yi. Ba nan tafi da shi.
Yaushe ka dawo?
Ai mun afuwa fa, an yi biki bana nan.
A ba komai. Ai ba laifi kai ba. In aka tsaya kai la'akari da muhimmancin abin da ka je yi, ba zai yiwu a ce ka je ka dawo saboda abu.
Ya amarya kuma?
Amarya lafiya talau, yanzu ma tana tare da baƙi ne, amma bar je in je in duba. In ta sallami baƙin sai ka shigo ku gaisa ko?
Ok to.
Wannan hiramin kuma fa?
Wannan ai gayu ne irin na can.
Shi ne ka kwaikwayo ka kawo mana saboda mu ba mu da shi ko?
Wannan ai na riga na saba.
Nasir kenan.
Sande. Da Allah ko kin gane ni?
Gaskiya ban gane.
Ni ko da Allah ina wannan kawar taki mai tsiwon nan?
Fara?
Eh, Fara.
Ita ce fa amaryar gidan nan. Amma dan Allah kar ka gaya wa kowa. Ka san yarinyar gidan nan ta rasu?
Shukura.
To ita ce aka kai aka canza wa fuskarta. Yanzu ita ce take auren ɗan shugaban ƙasa. Amma dan Allah kar ka faɗa wa kowa. Ni ma cewa ta yi shiru ba.
What? Nasiru! Nasiru! Hello?
Hello? Yalla bai. Da Allah kai haƙuri, kar ka fito baka ganni ba. Wallahi yanzu na kan waya, mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Amma da Allah nan da kamar minti 30 sai mu haɗa wannan gadin ɗin nan.
Zan same ka kuma?
Eh.
Baka taɓa min irin wannan kiran ba. Lafiya lau dai ko?
Wato
Ina so ka ɗau tunaninka ka mai da shi can baya, lokacin da wata yarinya ta so ta ci mutuncinmu. Ka bani umarni da in je in mata hukuncin da ba za ta umanta ba.
Na tuna. Me ya faru?
Acid na watsa mata. Shine hukuncin da na tabbatar da ba za ta umanta ba.
Acid? Yanzu acid ka watsa wannan yarinya?
Ba ma wannan ne abin damuwa ba. Yarinya ita ce yanzu a gidanka a matsayin matarka.
Wace irin magana kake faɗi? Kar ka san ɗauka baka cikin hankalinka. Matar da ke gidana ai ba 'yar ƙasar nan bace, 'yar Sudan ce.
Na yi bincike sosai, ranka ya daɗe, kafin zo in gaya maka. Matarka ita ce wannan yarinyar. Mahaifiyarka ce ta sa aka kai ta Germany aka gyara ta. Aka yi aiki da hoton ƙanwa kamar gayya Shukura don ta tashi da fuskar Shukura.
To kai ya aka kasan wannan maganar ni ban sani ba?
Eh, kai baka sani ba ne saboda ba a san ka sani. Amma ni ƙawarta ce ta gaya min. Ita ce yarinyar da muka haɗu da ita ta fito daga gidanka da safe. A lokacin ta gaya min wannan sirrin, wanda hakan ne ya sa na koma ban shiga gidanka ba. Na gaya maka, na ce maka mahaifiyata ce ba ta da lafiya.
Ya zama lalle na gane hakikanin gaskiyar abin da kake faɗa min yana.
Lafiya kake ta san kai kaɗai a baya?
Lafiya ba sosai ba, Hajiya. So nake mai magana.
Ok, bismillah. Ina sauraron ka.
Tambaya nake so miki, Hajiya. Kuma ina fatan cewa za ki gaya min gaskiya al'amarin a matsayina na ɗanki. Domin na san uwa ba za ta gaya wa ɗanta abin da ba daidai ba.
Me kake so ka sani?
Hajiya, bayani ya zo kunne na cewa Fara ba wata mareniya ba ce da ta zo daga Sudan. Wata yarinya ce da aka taɓa zuba mata acid a fuska. Kika taimaka mata kika kai ta Germany. Aka yi mata aiki ta samu waraka a fuska. A maimakon a maida mata fuskarta ta ainihi, sai kika tafi da hoton Shukra aka yi mata aiki da hoton. Makamannin Shukra sun hau kan fuskarta. Wannan magana gaskiya ce ko kuwa?
A ina ka ji wannan magana?
Ki gaya min gaskiya. Wannan magana haka take ko kuwa? Saboda yana da matuƙar muhimmanci in san gaskiya al'amarin nan.
Ka roƙe ni da in faɗa maka abin da uwa za ta iya gaya wa ɗanta. Don haka wannan labarin gaskiya ne. Faru ba baƙuwa ba ce wacce ta zo daga Sudan. Na taimaka mata ne kawai. Menene ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amarin ne, Hajiya, ya kai matuƙa ga zama abin al'ajabi. Wai a ɗauki fuskar wata a sa wata?
Abin da nake so da kai shi ne, yadda na faɗa maka magana irin ta uwa, to ina so zan baka umarni kuma irin na uwa. Kada ka kuskura ko da wasa ka tona wannan sirrin. Idan kuwa har ka tona, raina zai ɓaci fiye da yadda kake zato. Ka gane ko?
Ko da ke ni na gaya ma cewa ka ɗauki matakin da ya kamata ka ɗauka. Amma ai ban ce ma ka je ka zuba mata acid ba. Wannan wani rashin imani ne. Ye?
To ai ranka ya daɗe, wannan shine kawai matakin da za mu ɗauka. Shine kawai abin da za a iya mata mu tabbatar da mun rama abin.
Da na san cewa matakin da aka ɗauka kenan, wallahi da ban baka izini ba. Saboda gudun abin da zai je ya zo. Yanzu gashi mata ce a gidana.
Ranka ya daɗe, ai ni ma ban san haka za ta faru ba.
To shikenan, tunda abin da ya faru kenan. Ina so wannan magana ta zama sirri tsakanina da kai. Ba na so in ji a bakin kowa. Saboda in Fara ta san wannan maganar, to ina tabbatar maka da cewa aurena da ita zai mutu. Kuma in aurena da ita mutu, ni ma na mutu kenan. Sannan kuma Amir ba na so ya ji maganar nan. In Amir ya sake ya ji wannan maganar, to ina tabbatar maka da cewa zan yi ƙasa a gwiwa, kuma ban yadda ba. Da fatan ka fahimta.
Na ji, ranka ya daɗe.
Me yasa miki?
Kai ne.
Mene miki?
Yanzu ƙawata ta kira ni tana nuna min rashin jin daɗinta dangane da biris da na yi da al'amarinta.
Ka yi min gori da cewa da ita ce ta kasance a gidan mulki kamar ni. Ni kuma na kasance ni aka yi ma wancan zalunci. To ba za ta yi bacci mai daɗi ba sai ta tabbatar da ta ƙwato min haƙƙina. To me zan yi in ba kuka ba, tunda ni na kasa ƙwato mata da abu da in ita ce da tuni ta yi min.
Ki kwanta da hankalinki fara. Ana nan ana bincike akan al'amarin. Insha Allahu sai an gano shi. Yanzu ma zan je in samu shugaban askarawa. In zabar da shi. In Allah ya da za a gano shi.
Haka ka faɗa min a baya ma. Sai yaushe ne zan gani a ƙasa? Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai an kama wannan mutumin.
Kin gane? Ki kwanta da hankalinki. Za a kama shi insha Allah.
Fati, a rayuwata kaf ba wani abu mai girman haɗuwata da ke. Sannan kuma Fati, ba wani abu mai daɗi kamar shigowar ki rayuwata. Amma kuma ba na gane hakan sai in muna tare da ke kamar irin wannan lokacin.
Nasir kenan. Idan dai har abin da ka faɗa gaskiya ne, to gaskiya ka canza min tunani.
Kamar ya ke nufi? To wani tunani ne ke nufi?
Ba zan ɓoye maka ba, a gaskiya ina tunanin rabuwa da kai ne a wannan lokacin.
Fati, me na miki?
Babu wani abin da kai min. Sai dai ina da wata buƙata ne da nake tunanin ba za ka iya min ba. Sai yasa kawai na fara tunanin in rabu da kai, in kasance da wanda zai iya min.
Wace buƙata ce ke, Fati? Me yasa kike tunanin akwai wata buƙata ki da ba zan iya biya miki ita ba a rayuwarki?
Nasir, a rayuwata ba ni da buƙatar da ya wuce in mallaki gida na hawa na kaina. Kuma ina so ne in mallake shi a wannan lokacin. Ban ce ba za ka iya saya min gida ba, amma sai dai saya min ɗin zai iya zama abu mai girma a gurinka. Don haka nake tunanin in ɗauki matsala ta in kai ta ga wanda shi hakan ba komai ba ne a gurin shi ba. Kaga idan ya so, kai sai mai sallama da kai, mu rabu kawai.
Haba Fati, kina son ki kashe ni ne? Ya kike tunanin zan yi rayuwa ba tare da ke ba, Fati?
Idan kana so in kasance tare da kai a kowane lokaci, to na baka sati 2 kacal ka saya min gida. Idan ban samu gida daga gare ka ba a wannan sati biyun ba, to kar ka ga laifina. Zan tattara na nawa in kauce daga gare ka.
Dan Allah Fati, ki daina wannan magana. Ki daina wannan magana, Fati. Zan siya miki gida duk yadda za a yi.
Me ya faru ne Nasir? Ka ce wani abu ne mai muhimmanci za ka gaya min. Ka gaggauta gaya min saboda Sultan ya sa na aiki.
Salman, wata matsala ce ta dabaibaye ni. Salman, asirina ne yake neman tono. Shi sa na so mu haɗa kai da kai saboda mu rufe asirin gaba ɗaya.
Yanzu saboda wannan kawai ka kira ni? Ba za ka zo ka same ni a gida ba?
Salman, ina son ka gane wannan ba kawai ba ne. Na gaya maka asirina ne ke so ya tono. Kai ko ka fi kowa sanin muhimmancin asiri ya kasance a rufe. Don haka ka taimaka min kafin abin ya fi ƙarfi na.
Na zo ne saboda na ɗauka abin da za ka gaya min zai fi wannan muhimmanci.
Ok, ka zo ne don ka ɗauka abin da zan gaya maka matsalar ka ce? Wato shine da ka ji ba matsalar ka ba ne sai ka ga abin ma bai da muhimmanci. Ni ko wannan matsalar da nake ciki ta kai in tafi bakin titi in bara don in fitar ga matsalar da nake ciki.
To me yasa baka je cikin kai bara ba?
Saboda zan tabarar har in mutu ban samu kuɗin ba, saboda kuɗin da zan haɗa ɗin suna da yawa.
Har nawa kake nema wai?
Miliyan 10.
Miliyan 10? Nasiru, ko dai ka shiga layin 'yan shaye-shaye ne?
A ba wani abu da na sha. Kuɗin nan lalle in ban same su ba zan je prison.
To a zahirin gaskiya ban da wani kuɗin, Nasiru, sai ka shirya zuwa prison.
Ok, to kai kuma aurenka zai mutu.
Eh?
Eh, aurenka zai mutu in baka taimake ni ba.
Me kace?
Dan ba zan rufe asirinka kai kuma ka tona nawa ba.
Nasiru, ka san abin da kake gaya min kuwa?
Na sani ranka ya daɗe. Kai ma kuma ka san abin da ya kamata kai.
Ni za ka cuta nasu?
Matsala ce ta tirsasa ni, kar ka ga laifina. Kana da hanyar da asiri na da naka duk za su rufu. Saboda haka kai abin da ya dace.
Idan ka tona asiri na, kai ina za ka fake? Ko ka manta? Kai ne ka watsa mata asiri ba ni ba.
Ina sane idan na tona prison zan tafi. Kuma ko ban tona din ba ma prison din zan tafi. Matukar ban samu wannan miliyan 10 na rufe asiri na ba.
Kai yanzu kana ganin ya kamata kai mana haka nasu? Ni Salman da ni da na tsaya.
A halin yanzu yallaɓai kaina nake duba ba kai ba. Saboda haka ka gaya mu miliyan 10 za su samu ko kuwa?
Zan baka. Amma ina son tabbatar maka cewa ka sake kusanta inda nake. Ni da kai mun yi hannun riga.
Na fahimta, zan turo maka da account number na ta waya. Don haka sai ka san me abin yi.
To shikenan zan baka. Amma ina tabbatar maka da cewa daga yau sai yau ba ni ba kai ina baka wannan kuɗin.
Na ji, zan turo maka account number.
Salman, Amir, na samu ƙorafe-ƙorafe a wajen mahaifiyarku dangane da kuɗaɗe kuke nema a hannuna. To ina son ku ɗauka, kada ku ga dan daular mulkin nan a hannuna yake, kuna da iko ku yi facaka da dukiyar mutane. Ina son ku sani duk dukiyar da kuka gani a hannuna na ta jama'a ce. Ba zai yiwu ne wa daƙar dukiyar jama'a a gidana ba. Idan na yi haka, ba ni da bambanci da sauran shugabannin da na kira su azzalumai na baya da suka shuɗe. Zan rasa amsa da zan gaya Ubangiji rago kiyama idan ya tutse ni ya tambaye ni. Kun gane ku? To don haka zan ba kowanku miliyan 10 daga cikin kuɗina da na mallaka. Da haka sai ku yi tattalinsu kafin in ba ku wasu. Ku dawo. Ku guji almubazaranci. Kaɗan ake jira a gani a ce ina namun adalci.
Hello? Haba Alhaji. Ka san ai na wuce nan yanzu Alhaji. Ai bar tsaya ma ka ji. Ai ka sa ni ma a cikin masu cin gashin kansu ma yanzu. Eh. To ai bar ma ka ji. Ai ni kullun da na taka yanzu ma ko ban ma taɓa taka ma kulli irin wannan ba. Ha? Yo kai ba sai ka zauna ba? Eh. Eh. Fati? Lafiya?
Kuɗin da ka bani.
To me ya faru akan kuɗin da na baki?
An sace.
An sace su. To garin yaya aka sace kuɗin?
Me yasa abinka ya fi ka dabara? Na kulle, na ajiye kuɗin a ɗaki, na kulle ɗaki. Na fita domin in je in kira mai gidan mai ciniki da shi. Kafin in dawo na samu an ɓalla ƙofar ɗakin. Na duba na ga an yi awon gaba da kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi, Fati?
Na san ka iya ƙoƙarinka, ban raina ma ba. Na gode. Amma zan samu wancan mutumin domin ya siya mana gidan. Yadda a tashe mu ba, ka yi haƙuri, Allah ne ya ƙaddara za mu rabu. Kar ka takura kanka Nasiru. Ka rungumi ƙaddara, ni ban kwana.
Ki bar wannan magana kawai. Ni na ce ki bani sati zan baki wasu kuɗin. Da Allah, ki bar, ba na son jin wata magana wani kaddara rabuwa rabuwa, da Allah ba na so.
Me yasa ka kira ni? Kar ka sake ka ce mu akan magana da ta wuce.
Salman kenan. Me yasa ka ɗauka wannan magana ta wuce saboda ka bani ƴan wa'annan kuɗi? To in har kana tunanin ka siye ni, wallahi ka canza tunani. Haba Salman, ai ya kamata ka ɗauka zaman lafiyarka zai fi haka tsada.
Kuma da sai na ɗauka za ka yi la'akari da cewa ɗawainiyar da ne da kai na wuce kai ma haka. So nawa nake share ma hawaye duk lokacin da ka zo da kuka? So nawa nake tsaya maka a duk lokacin da ka shiga damuwa? So nawa kuma nake buɗe maka shiga cikin alfarmata?
Duk wannan kana bada labarin da ne a lokacin da kake mulki na. Yanzu ku ne nake mulkin ka. Ni ma kuma irin salon mulkin na ke. Don haka in kana son aminci sai ka siya.
Shikenan na ji, me kake buƙata yanzu?
Abin da zan buƙata daga yanzu shikenan. Ina so in koma gefe ne in kafa wata sana'a dinga dinga, kai kuma ka zauna dindindin cikin kwanciyar hankali. Miliyan 10 nake so.
Miliyan 10? Gaskiya ba da na samu. Sai ka ce baka da imani?
Kana ganin miliyan 10 ta yi yawa ne? A yi amfani da ita a sai farin ciki har abada? Salman ke, kana nufin da ka ban miliyan 10 gara ka rasa fara har abada, faran da kake ƙauna? Kuma kai ƙasa a gwiwa a wajen wanda kuke gaba da shi yanzu, ƙaninka. Haba Salman, ko da ba ni ne kai ba, na san darajar fara ta fi ta miliyan 10.
Idan kai mun haka ba kai mun adalci ba Nasu. Kai baka aikata wannan laifin. Kuma shugaban askarawa neman wanda ya aikata wannan laifin yake. Amma ban tona maka asiri ba. Na rufa maka asiri domin na san cewa kai ma kana buƙatar rufin asiri. Me yasa sa maka dare kai min rana?
Ka rufe asiri na ne don kai ma ya zama asirinka. Don haka wannan ba abu ne da ya shafe ni. Idan ba za ka ban miliyan 10 ba, zan fasa kwan. Wannan ba damuwa ta ba. Kai ka rabu da fara, ni kuma a kai ni gidan maza. Ƙarshen ta dai kenan ko? Don haka yanzu ka je gida ka rubuta mata takardar saki, ni kuma zan je in kai kaina ofisin jami'an tsaro.
Dan Allah ka kai haka, ka tarwatsa mu farin ciki.
Ina so ka gane Salman, gaskiya magiya ba za ta tallafa maka da komai ba, ka bani kuɗin nan kawai ka huta.
Zan baka miliyan 5. Wallahi ba ni da wannan kuɗin.
Ka nemo mana. Ni dai farashi na kenan, na baka sati guda. Idan baka kawo ba, duk abin da ya faru ka zargi kanka.
Zan baka miliyan 6, kai haƙuri ka.
Ba Salman, 10 fa za ka kawo. Daga nan shi kenan, ni da kai har abada. Ina jiran ka.
Ke Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Ke, ina Salman yake? Ina Salman yake?
Salman ban gan shi ba, baya cikin gidan nan.
Yanzu duk training da na wa yaron nan, abin da yake so ya saka min da shi kenan. Yana ƙoƙarin ya min sata. Ina ɗaki na je yana ƙoƙarin buɗe drawer ɗina.
Salman?
Ko da na shigo sai na ga ya haura ta ɗaya ƙofar ya yanka da gudu. Yana ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni tun safe ban ga Salman ba har zuwa yamman nan.
Tun safe. Yaron nan ya fara canja. Kuma ina so in shaida miki, wallahi in yi wasa zan cire hannuna a kan shi. Yaro sai ka ce ɗan caca, ba kwanan na ba su kuɗi shi ɗan uwan shi ba. To wallahi in yi wasa gaba ɗaya zan cire hannuna a kan shi, ban sake kula.
Ka yi haƙuri, kar kai saurin ɗaukar mataki, ka san ƙuruciya kuma.
Wani haƙuri?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salman.
Hello? Salman, Nasir ne yake magana. Yawwa, abin da nake so da kai yanzu ka kawo min miliyan 6 kuma ka gaya min ranar da za ka ciko miliyan 4. Na gaya maka, in baka manta ba, na gaya maka kar a wuce sati ɗaya.
Kai Nasiru, zancen banza zancen wofi. Eh, ka je ka gaya mata ɗin sai me? Kai ka san bakin cikin da ka cusa min a rayuwa? To mahaifina ka sa na yi wasa ta saboda abubuwan da kake sa ni yi. Saboda ukuba da masifa da ka jefa na.
Ok. Salman, kana nufin yanzu ka zaɓi ka rabu da Fara?
Eh, ka gaya mata ɗin, ni na faɗa haka, ni Salman ni na gaya maka. To in ka gaya mata sai me? Rayuwa ta zo ƙarshe kenan? Mutumin banza, mutumin wofi kai.
Hello? Hello? Ok. Na gane me kake nufi.
Hello?
Hello? Ke magana?
Nasir ne ke magana.
Waye kai?
A dalilin da yasa na kira ka, ina da hanyar da zaka mallaki Fara, amma in zaka siya.
A ina kake?
Kar ka damu. Zaka san waye, za kuma ka gani in har zaka sai hajata.
Ka tabbatar abin da kake gaya min gaskiya ne. Don ko kai wa in kai wasa da hankalina, wallahi zaka fuskanci wato wulakanci mai tsanani.
Kaga, zaka siya hajata ko ba za ka siya ba? Miliyan 5.
Ba darajar ta a waje na ta kai haka. Ka sani ake nufi da naira miliyan 5 kuwa? Miliyan 5? To tsaya, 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 ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, tsaya, tsaya, kawai ka shiga. Ka tabbata hanyar da kake faɗa za a bi. Lalle za ta mallaka min Fara ta dawo gari ne?
Shikenan, sai an jima.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sanda zuwa, Amir.
Yauwa, sanu. Ina Salman?
Baya nan, ka kira shi a waya mana.
A daman ba shi na fi buƙatar gani ba, daman ke nake so in gani.
Kar ka zo min da wata magana wacce bata dace ba, Amir. Kar ka cire daga ranka ni matar aure ce.
Kuma ɓarauniyar fuska ba? Ashe ke ce yarinyar da aka watsa miki acid, kika zo nan gidan na tsane ki. Kika je aka canza miki fuska, aka sa miki fuskar Shukura. Nake ganin kamar Shukura ce.
Ban san abin da kake magana a kai ba. Idan wannan wata farfaganda ce ka jiyo ta, to ka je ka yaɗa ta a wani wurin ba nan ba.
Na san wanda ya watsa miki acid a fuska. Kuma na san wanda ya tura shi, wanda ya sa shi ya watsa miki acid. A tunanina na ɗauka kina so ki san waɗannan azzaluman da suka cuce ki, suka cutar da rayuwarki. Kuma idan ba ki so ki sani, ki ci gaba da ɓoye ainihin ki.
Ka tabbata ka san abin da kake faɗa, Amir? Da gaske ka san wa'annan mutanen?
Wanda ya watsa miki acid ya je ne ya yi miki magana wani wanda yake son ki da aure. Shi kuma kika gaya masa kalamai marasa daɗi domin ki kare mutuncin ki. Saboda haka ya koma ya gaya wa mai gidansa. Shi kuma mai gidan ya aiko ya ce to a zo a lalata miki rayuwarki, a watsa miki acid. Ba shi da tausayi.
Ya aka yi ka san da haka? Waye shi? Waye mai gidan nasa?
Mai gidan nasa shine Salman, mijinki. Salman shi ya tura a watsa miki acid, a lalata miki rayuwarki, a tabbatar da cewa kin ma mutu.
Kai Amir, me yasa zaka min ƙarya? Me yasa kake tunanin ta haka zaka sallami Salman daga raina kai kuma ka shiga?
Ba ƙarya nake ba Fara. Ina da shaida.
Mecece shaidar taka?
In ce ga wanda ya watsa miki acid, ya miki wannan aika-aika, zaki gane shi. Waye wannan? Waye wannan na ce?
Shi ne. Wallahi shi ne. Yana ina, Amir?
Wannan waye?
Shi ne da mijina.
To shi ne babban yaron Salman. A lokacin da ya miki wannan ta'asa, Salman dan ya ɓoye shi sai saka sunansa a cikin waɗanda za su tafi ƙasar waje saboda kada a bi miki haƙƙinki. Wannan shi ne tukwicinsa na cika aikin da ya yi wanda ya farantawa Salman, wato mijin rai, akan ɓata miki rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi ban san haka tun da wuri ba?
Ya aka yi na kasance mata a gurin mutumin da na fi tsana a duniya?
Ki kwantar da hankali. Ki kwantar da hankali, ki rashin sani babu abin da baya sa.
Yanzu kin sani. Sai ki farka ki abin da ya dace.
Tukwicin da nake so ki bani. Zan zo miki da wata buƙata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai kin min alƙawarin zaki bani.
Na yi alkawari. Zan biya maka wannan buƙatar. Salman! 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 Babu mugu kamar ka. Azzalimi macuci, Allah ya tona asirinka.
Lafiya? Me ya faru? Wani shirin aka zo aka yi mun kuma?
Ba wanda ya maka shari, asirinka ne kawai ya tono. Ashe dama kai ne ka tura aka watsa min acid? Oh, shi yasa aka kasa kama wanda ya min wannan ta'addanci. Ashe kai ka ɓoye shi kake ba shi kariya?
Dama ke ce wanda aka watsa acid ɗin ba wata ƙawarki ba?
Ni ce dai wacce ta zauna a gidanku. Hajiya ta ɗauke ni, ta kai ni aka canza min fuska, aka ɗaura min wata fuskan wai wata ita wai wai Shukura. Ƙarfinku, na samu lafiya duk da ba kwa so.
Duk wanda ya gaya miki wannan ya faɗa ne kawai don ya ba ni na tura aka watsa miki acid ba. Kuma ni wallahi hankali na ma ya tashi da na ji wannan labarin.
Hankalinka ya tashi? Shine ka kasa ɗaukan mataki? Ka kuma bar mutumin da nake nema ruwa a jallo yana yawo a gari kuma kusa da kai?
Ki haƙuri, na haka ne don tsoron kada in rasa ki.
Ai ka riga ka rasa ni. Wallahi aure na da ni da kai ya riga ya ƙare. Kawai ka rubuta takarda ta ka bani.
Fara, kar ki yanke wannan hukuncin. Ba zan iya yin rayuwa ba tare da ke ba.
Wallahi sai ka sake ni. Ba zan ci gaba da zama da kai ba.
Ke da ni Fara. Wallahi ban tura an watsa miki acid ba. Kuma ne miki alƙawari wannan azalumin wallahi yau sai ya kwana a gidan iyaye.
Bana buƙata. Da duk baka tura a kama shi ba sai yanzu da asirin ku ya tonu. Kawai ka rubuta takarda ka sake ni.
Ba zan iya sakin ki ba Fara. Ki dai nemi wani abu amma ban da saki.
To shikenan. Za ka sha mamaki.
Ya aka yi lafiya? Lafiya Fara?
Gaskiya ba lafiya ba Umma. Na zo ne in shaida miki in dai har kina da iko akan al'amuran Salman to ki sa kawai.
Ya sake ki kuma Fara, me ya faru?
Abubuwa ne suka faru marasa daɗin ji, saboda haka kawai ki ma Salman umarni ya sake ni.
Fara, ina so ki jin cewa ni mazaunin mahaifiyarki ne. Don haka ki gaya mini duk wani abubuwa da suke faruwa. Ni zan iya gyarawa.
Umma ba abu ne da zai. Na gama zama matar Salman har abada.
Me nake ji? Lafiya? Me kawo wannan maganar?
To, tunda Allah ya kawo ka, sai ka faɗa mini yanzu menene yake faruwa a tsakaninku?
Hajiya, wata ƴar ƙaramar matsala ce amma in Allah ya yarda za mu gyara.
Wannan kake kira 'yar matsala? To wallahi ka sake cire kanka daga cikin raina. Hajiya, Salman shine wanda ya tura aka watsa min acid tun farko. Wanda kuma ya watsa min acid ɗin, Salman ya tura shi wata ƙasa don ɓoye shi, bayan kuma ya dawo ya ci gaba da harka da shi kuma yana ba shi kulawa. A yayin da ni kuma nake ta roƙon shi da ya taimaka min wajen gano wanda ya aikata min wannan ta'addancin. Hajiya, wallahi na tsani Salman. Idan har kuma bai sake ni ba, to zan kashe kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu daman kai ne ka sa aka yi mata wannan rashin imanin. To akan me yasa ka sa aka yi mata haka?
Umma, wallahi ba ni na sa ba. Nasir ne ya gaya min cewa ya ga yarinya wadda za ta dace da ni. Na ba shi izinin ya je ya mata magana, amma da ya je sai ce ta faɗi baƙaƙen maganganu. In ba shi dama ya ɗau duk matakin da yake ganin ya dace a kanta saboda ta yi da na sanin laifin da ta aikata. Sai na ba shi dama. Ni ban san cewa acid zai zuba mata ba.
Da Allah Hajiya, ki bata haƙuri. Wallahi Nasiru sai ya tafi gidan maza akan wani abin da ya aikata.
Kar ki bani haƙuri Hajiya. Wallahi ba zan ci gaba da zama da shi ba.
Ki gafarta masa Fara. Ki yi la'akari da taimakon da na miki, ba wai gori ba. Fara, ki taimaki rayuwar ɗana, kin ji?
Ba taimako na kika yi ba Hajiya. Kin gyara abin da ɗanki ya ɓata ne. Idan kuma har akwai taimako a cikin wannan harkar, to ai ni ce ma zan ce na taimake ki tunda ina dakon fuskar aiki da ta rasu. Kuma kullum kina gani kina jin daɗi. Don haka kawai ki yi ma ɗanki umarni ya sake ni. In dai tabbas ke kika haife shi.
Fara, ya kamata fa ki dawo hankalinki.
A hankali na nake. Kawai ki sa ɗanki ya sake ni ko kuma wallahi dukkan ku yi nadama.
Salman, da Allah ka sake ta.
Hajiya, ya haƙuri. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ki taimake ni Hajiya. Ki janye wannan umarnin dan Allah.
Shut up! Na ce ka sake ta! Ko kuma in tsine maka!
Fara, na sake ki saki ɗaya.
Ka kyauta wa kanka. Biyun ma za su fito.
Kai, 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 kai! Dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Ke kika haifar da wannan matsalar tun farko. Ta ce ki sallami yarinyar nan saboda taurin kanki kika ki, kika je kika canja mata fuska wai dan ki faranta wani da daban. To ga ɗanki na asali nan zai mutu. To yanzu gashi kin gani, da ki tabbatar yarinyar nan ta kwashe ƙwammasanta ta bar gidan nan.
Ban san haka zai faru ba, amma wallahi yarinyar za ta bar gidan nan.
To yanzu kin gani, da ka zama lalle yarinyar ta tattara ƙwammatsanta ta bar gidan nan. Kuma ba na son ga kin zaga ta wani ɓangaren kin wani abu ba tare da na sani ba.
Ba za a yi haka ba, yarinya za ta bar gidan.
Idan kika sake ajiye ta wannan karan baki sallame ta ba, to da ke da ita za ku bar gidan nan.
Baba, baba za a kura.
Wannan tsinannen yarinyar man zaman ta gidan nan bai haifar da wani alkhairi ba, ba ta zo da wani alkhairi ba.
Gaskiya baba ba zai yi ba, domin ni zan aure ta da zarar ta gama idda.
Kai, kana da hankali kuwa? Ta yaya za ka auri matar da ɗan uwanka ya saki?
Baba, akwai aure a tsakanina da kuma tun farko ni nake son Salman ya zo mu katsa London. Yanzu tunda ta kubuce daga hannunsa, me zai hana ni aure ta?
Idan ka sake furta mun kalman aure dangane da wannan yarinyar, zan mummunan saba ma, kuma ba za ka aure ta ba.
Baba, idan aka hana ni auren Fara, zan ɗauka ana nuna min bambanci ne da kuma rashin ƙauna. Yadda aka bar Salman ya aure ta, ya ji daɗin zama da ita, ni ma dole a bari aure ta, ya ji daɗin zama da ita.
Dama don haka je ka tona abin da yake abin ne saboda ka raba maka aure ta. Kar ka tabbatar min da cewa kai butuli ne. Sakamakon alkhairin da zaka yi wa mahaifana kenan.
Baka ga maganar banza. Wa kamata ya aure ta da farko? Ba ni ba ne. Ba ni ba ne kamata ya aure ta da farko. Kuka shirya manakisa har da kai baba, baba har da kai kuka shirya manakisa. Kuka hana nan aure ta. Saboda ta barka akan laifinka wanda ka aikata na gaske dan na tona asiri, na tona ku shine kuma ni ba za barin aura ba, wala sai na aure ta. Allah, wala sai na aure ta.
Ashe kai baka da mutunci. A gaba na kake cewa ba wanda ya isa?
Na faɗa, na faɗa. Ba zan rufe ido a ci gaba da nuna min wariya ba.
Kai! Kana da hankali ko Amir? Da sultan ɗin kake sansa? Ko ka haukace ne?
Get out! Fita!
Ranka daɗe, wannan yaron ya bani mamaki, sai ka ce wanda ya sha wani abu.
Duk ke kika aikata wannan abu. Kika ja wannan yaron zai raina mutane.
Ni ya kamata ki fara aura. Ni ya kamata ki fara aura. Kika ki aura. Saboda kina so ki nuna ba ki aura. Ba ki kika sa da fara sanki.